Hallelujah. Allah taimake mu. At this moment, we're going to take the next session. And the vessel chosen for this session is our son, our father, our brother, a senior colleague, a senior friend in the ministry, Reverend Henson Amadiko. Jama'a mu tafa yayin da yana zuwa. Jama'a mu tafa da kuma. Let's appreciate God. Thank you.
Praise the Lord. Praise the Lord. Ɗan hutun da muka miƙe tsaye, kun tabbatar mun huta? Ko yana buƙatar ɗan miƙewa kaɗan? Tashi, kun gane da tashi. A ɗan miƙe haka, na zuwa kafin muka yi sujada muka yi shi. A ɗan miƙe, ya haƙuri ko? Ya haƙuri, mun ɗauki lokaci. Ya haƙuri. Yana da muhimmanci ƙwarai a samu ɗan hutawa na lokaci. To sai mu zauna.
Yanzu ka fara wannan?
Ku yardar mini in nuna shaidar godiya ga Ubangiji domin zarafi da ya yardar mana mu kasance a tsakani domin wannan shiri da Allah ya kawo ga Gongola Baptist Conference. Kuma nuna godiya ga Allah domin shugabanmu conference president wanda kuma ya haɗa da matsayi na CAN chairman. Da na tsaya yanzu na haka sai ina jin wani ƙarfi da kuma wani fahariya a cikina hakan nan, wani murna, wani daɗi haka a cikina. Domin da can in za a yi taro ko aka yi taro kamar wannan, za a zo a gaishe mu a tafi. Hello? Haka yake ai ko? Ya za a kawo mana gaisuwa daga mai girma mai martaba a gaishe mu a tafi. Amma Allah ya yi muna da namu namu da kanmu. Kuma cikin kaskanci sa appreciate that. Please, let's appreciate God for that. You know, we have our own who is humbly seated since the beginning of the program. He is here, stay put to follow all through. So that's a joy and a pride to us. Mr. Chairman, sir, God bless you so much. We sincerely appreciate you for God lifting you high to that very responsibility. Da na zo nan sai nan da nan ƙwaƙwalwa na ya kai ni ga fahimtar wasu ababe da dama da kuma tunawa da 'yan uwa da dama da muka yi aiki tare da su. Ɗazu ina zaune a nan na ga abokiyar aiki ta da muka yi wani aiki tare, actually a colleague at some point in life. Madam Sabina Jasper came and greeted me. And I believe now she's a deaconess. Please, where is she? Deaconess Sabina, where is she? Somewhere. I don't know. God bless you, ma. Thank you very much. Thank you for offering yourself to serve God that way. Da muna riƙe chalk tare, muna aiki tare, and I see God bringing her to this level. God bless you, ma. Akwai ogana Baba Abanatos, I saw him somewhere, sitting somewhere ɗazu da safe. Yana nan kuwa ko yana waje? Please help me appreciate him and all that God has brought him to do in life. Please appreciate, let's appreciate him. Let's appreciate him. Because he was my headmaster many, many years, and then I left to somewhere, and then I graduated from that. Ubangiji Allah ya yi muku albarka. A ɗazu da muka zo da safe, da muka ga lokaci na harara mu, sai jikinmu ya fara ƙaiƙayi. Jiki ya fara ƙaiƙayi kamar manomi da ya shirya zai yi noma. Amma da ya je gona sai aka ce ka dakata, shi kuma yana ganin rana na hanzartawa, aiki kuma gashi a nan gaba. Ba kuma bar mishi zarafi ba, jikin ya fara ƙaiƙayi haka, anya za mu iya cimma burin abin da ya kawo mu kuwa? Domin mun ga mun fara shi cikin makara, ba mu so mu matsa mana akai, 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 akai ba tare da an ɗan samu hutu da shan iska wanda ya kamata domin samun lafiya ba. To amma yanzu kan za ku yi haƙuri da mu, za mu matsa. Za mu matsa domin duk abin da Allah ya ba mu, son mu shine mu sauke shi mu tafi, hakkinmu ya ƙare.
Amma muka koma da domin wannan shirin ya ɗauke mu lokaci da ina zaune a nan ina karɓar saƙonni na addu'o'i daga ikkilisiya da mutane na aikawa, suna ce muna addu'a domin ku, muna addu'a domin ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya sa abin da kuka tafi ya zama da riba. To kuma sai ga mun ba mu kama aikin ba, ina addu'a zai tafi? Praise God. Praise God. To, gaya mana kusa da kai ka shirya akwai tafiya, gaya mana kusa da kai ka shirya akwai tafiya. Domin tabbas sai mun idar da abin da ke kai, muna addu'a da Allah zai ba mu lokaci haka. So za ku haƙura da mu idan kuka ga muna ja da yawa, ba a ba mu lokaci na hutu sosai ba. Shi shugaba na, pastor na kuma na ikkilisiya, a cikin koyaswa da ya yi mana ya yi ta nanata wani magana, yana cewa mutane da za su zama, wani kalma da yake amfani da shi, rope holders, rope holders, rope holders. Akwai littafi da aka wallafa shi da suna Rope Holders ne. Shekaru 4 nan baya, idan na tuna, da muka zo muka yi zumunci tare a Guyuk, mun zo da littafin first edition ɗin, kuma a lokacin sun kare. Allah ya taimake mu, wani da ya karanta, wani deacon da ya karanta takardar ya ji daɗi, bayan da sun kare sai ya kira oga ya ce, "Oga, ina wancan takarda?" Ya ce sun kare. Ya ce zan baka kuɗi kaza, ka kaɗan a kara a kai, a sake wallafawa domin mutane su samu. To sai ya kai mu aka sake wallafa second edition ɗin. Amma wayannan da muka zo da su, asali da za mu bar wancan, tunanin mu shine mun riga mun kawo su Gongola Conference, so watakila Gongola Conference ba za su bukace su ainihin ba. Sai muka wuce da su zuwa fellowship, kusan guda 250, ko guda ɗaya bai dawo ba, duka sun tafi gaba ɗaya. Amma kafin yaran nan da suka zo gaba su zo da kaya, mun ce ku riƙe 50, ku ajiye 50 a Yola kafin ku wuce da 250 ɗin. So muna da guda 50 kaɗai da suka rage. Muna da 50 na bai kai 50 ba. So zan ƙarfafa cewa idan akwai wani deacon a tsakani ko wani pastor a tsakani, you see, ga wani abu nan, idan kai pastor baka saya ba, deacon ya je ya saya, ya kuma karanta, ya kuma fahimci abin da yake ciki, wa zai gyara wani kuma? Ba ku fahimci magana ba. Ya? Wa zai gaya wani cewa nan ba daidai ba? Sai yana nufin cewa babu pastor da yake nan da bai kamata zai ce bai koyi bai sai takardar nan ba. Domin tabbas akwai dikinonin da suka saya. In kuma suka karanta za su ce maka, "Baba pastor, na karanta wani abu wuri kaza ba." Kaga in ya ce na karanta wani abu kaza, kai ka yanzu ka zama a wani gefe. So I want to encourage all pastors to please have a copy. They say they are less than 50 actually. Every pastor should have a copy, as well as all deacons should have copies. Nakan ce wannan shine Bible na aikin deacon. A dai yanzu a tsarin Nigerian Baptist Convention ɗaya da muke a ciki, har yanzu tukunna ba mu ga wani littafi da aka wallafa da ya yi bayanin aikin deacon bisa ga tsarin littafin mai tsarki kamar wannan littafin ba. So please, kalilan da suka rage a baya, sai a nan wajen inda littattafan suke sai a je a karɓa. A wancan shekara mun zo mun yi wani koyarwa a kan littafin na mai suna Aromatic Church, Ikkilisiya da ke da kishiki mai ƙanshi. Ba mu so mu gabatar da wayannan darussa a nan ba, domin mun riga mun ɗauka kun riga kun koshi kun samu a Guyuk an yi shi, an ɗan taɓo wasu ababe haka a ciki. Domin Fellowship Baptist Conference kan wannan shi ne zama kusan tushen koyarwarsu gaba ɗaya a taron na fastoci da dikinoni. To a nan ɗin ma mun ga ba za mu ƙarasa komai a can ba, sai aka riko kalilan domin Gongola Baptist Conference. Yana yiwuwa akwai wanda bai samu a lokacin can a Guyuk. To suna nan da shi ainihin main text ɗin da kuma workbook ɗin shi, su ma suna nan a nan wajen masu adana littattafan nan. Please, zai yi kyau ƙwarai da gaske idan baka riga ka samu ba, ka yi ƙoƙari ka samu. Ubangiji Allah ya yi ma kowa da kowa albarka cikin sunan
Wani sabon buɗi, wani sabon bayani da ke biyo a tsakani, nan da nan ka adana shi, domin shi ne zai zama watakila dalilin da ya sa ka zo nan. So kowa ya riƙa adanawa. Tambayoyi da muke da su, in kana ji akwai cikin koyarwa akwai abin da baka gane ba, Note down your observations. Later on at the open forum, we're going to be having time to discuss all those things. So please make use of that empty space and take down some notes for yourself. Na biyu, akwai abin da Allah ke magana da kai a wannan taro. A matsayinka na fasto, akwai wata sabuwar sako da kake ganin Allah ya kawo ka ga fahimi cikin wannan bayani da aka yi, ka rubuta shi. Akwai wani aiki da kake ganin Allah yana so ka yi, ka rubuta shi. Akwai wani sauyi, change, wanda Ubangiji yake buƙata daga rayuwarka cewa bayan wannan taron ga abin da ya kamata ka yi, ka rubuta shi. Bari in karasa shi kamar haka. Dalilin da ya sa aka shirya wannan taro kuma an kashe kuɗi mai yawa, ba 100,000 ba, ba 2,000, ba 200 ba, ba miliyan 1 ba, ba miliyan 2 ba, ba miliyan 3 ba, ba miliyan 4 ba, wanda aka ɗauka domin a tabbatar muna nan a wannan taro shine domin ikkilisiya ta Baptist a Gongola Baptist Conference ta samu sabuwar shafi, domin ikkilisiya a Gongola Baptist Conference ta samu wani sabon buɗi na fahimi ko fahimtar wani aiki, domin mu tabbatar da cewa mun sauya al'amura na ikkilisiyoyinmu. Bari faɗi cewa ko kusan duka mu da muka zo nan, duka mu jakadu ne na sauyi, jakadu ne na kawo sabon abu. Wakili ne kai zuwa ga wannan taro. Bayan an tashi daga nan an koma gida, me ikkilisiya ka za ta gani a jikinka a matsayin wani sabon abu? Wani sani ka samu daga wannan taro da za ka koma da shi gida? Bayan ka koma gida, za ka sa shi cikin aiki. Sannan ikkilisiya da membobi za su kai ga gane cewa kai, Deaconess wance kaza da ta dawo daga wancan taro, mun ga tsarin aikinta ya canja. Deacon wane kaza da ya dawo daga wancan taro, sai muka ga tsarin aikin shi ya canja. A'a, pastor wane kaza, kai, ashe yana da kyau a riƙa shirya taruka. Ya danganci yadda kai za ka ɗauka. Amma idan muka zo nan ne kawai mu yi kallo, sai mu koma gida da labaru waɗanda sun kasance ne kawai na wasu kyawawa ababai da suka kasance, a'a, da sauran wasu ababai na ɗaukar hankali haka. No, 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 no. And I pray that will not be our portion all in the mighty name of Jesus. But that each and every, you are a representative. Actually, all of us are delegates to this place. And we send here purposely to come and learn something new, so that we can take home something that by the time we are back home, your church will be able to say, "Thank God for that conference." And unless that, until that is done, our joy might not be full. Idan ba hakan ya yiwu ba, zai zama kusan duk wani abin da muka yi shi ya zama asara ne. Ba zai zama haka ba a cikin sunan Yesu. Ba zai zama haka ba a cikin sunan Yesu. So ka taɓa na kusa da kai ka ce, "Kai wakili ne." Please do that, please do that, I beg you. Say it as you mean to say it to your neighbor. Did they say it? Did you hear somebody say something to you? You didn't say yes. Yes. You didn't say yes. I didn't hear you. Did you hear somebody say something to you? And I pray God will help us to put that to work in the mighty name of Jesus. Bari mu juya zuwa ga shafi na 3 cikin takardar mu, chapter 3. Shi wannan babban littafi na koyaswa Pragmatics, chapter 3, shafi na 3. Wannan koyaswan yana taɓo deacon, yana taɓo pastor, ya taɓo deacon a wani gefe, ya taɓo pastor a wani gefe, kuma shafi gaba ɗaya sai ya tsaya a kan pastor ne, wani shafi kuma sai ya tsaya a kan deacon ne. A inda zai yi magana yana da haɗe haɗe haka, ko da ya ƙarfafa al'amura game da zance na deacon, amma ya shafi dukkanmu da muka zama fastoci. A Ayyukan Manzanni Sura 1 a 6 aya 1 zuwa 7, yana ɗauke da labari na abin da ya kasance, kamar yadda shi shugaba ya bayyana mana a nan, na tarihin wani abu da ya kasance da ya kawo zuwa ga aiki ko matsayi na deacon. Ya kuma bayyana mana yanayin da aka yi tafiya ciki da ya kawo wannan. Ba zan ɗauki lokaci in yi bayani bisa wayannan ayoyin ba, domin akwai wani koyaswa na musamman da zai zo da Wancan zarafin da wancan shugabanci. So yana nan ne kamar jagora ne a nan, amma ba zan yi bayani sosai a kai ba sai zuwa can an jima. Amma ganin cewa Allah ya yarda a ikkilisiya ta farko a zamanin manzanni, aka samu wani manzanni suka ɗauki jagoranci na shugabanci a lokacin a matsayin fastoci. Sannan suka ga buƙata akwai a samu waɗanda ya kamata su zama dikinoni. Idan muka karanta a Timotawa ta farko Sura 3 aya 8 zuwa 13, ya bayyana irin mutumin da ya kamata a bashi haƙƙi na shugabanci na ikkilisiya, da zai zama shugaba na ruhaniya na ikkilisiya. Ba mutum mai barkatai ba, a'a, amma akwai tsari, wasu ababe da aka bayyana domin a tabbatar da cewa ya idar da aikinsa yadda ya kamata. Wannan irin mutumin kuwa a yau a nan ni da kai. Praise the Lord. Praise the Lord. Bari in ɗazu an ce dikinoni na First Church su taimake mu su yi usher, amma zan ba kowa matsayi na usher kyauta a nan. In na kusa da kai ya ɗan gaji, ya gangare da ya biyu, ka ɗan tashe shi shi ma domin ya tafi tare da saura, right? Saboda mu zama wakilai na 'yan uwa duka. A cikin wannan littafi da muke ɗauke shi ya ce, "Given the delicate nature of this assignment as pastors and deacons in churches, the apostles proffered fundamentals," wasu ababe manya-manya da suka tabbatar da shi su kawo su ingantattu sosai, domin kowa da kowa cikin jama'a na ikkilisiya su sassance da iya abin da Allah ya kiraye su ga yi sa'ad da aka ba su haƙƙin nan domin kuma su gudanar da shi yadda ya kamata. Sai ya gabatar da wayannan mutane mataimaka a matsayin rope holders, wato wayanda suke iya riƙe igiya. Wayannan riƙe igiya ma'ana kamar wani ya ɗauki ko ya shiga wani rami, sannan ya riƙo igiya, wasu na taimaka su ja shi domin a kai wani yanayi, ko wanda suke taimakawa riƙe kaya a yi tafiya tare. A littafin da muke ɗauke da shi ya bayyana wasu ababe da ya kamata a sani game da wannan. Na farko ya ce profile na irin wannan mutum, wato wani bayani na martaba, bayani da za a iya yi cikin rayuwa na irin wannan mutum. Kowane mutum yana da tarihi. Ina da tarihi na da kuma yanayi da na taso daga tsara zuwa tsara, a lokaci zuwa lokaci. Na rubuta shi, yana nan a rubuce. Yana nan a rubuce inda aka da nan wani lokaci akan ce da shi resume ko wani lokaci a ce da shi CV. Wato idan ana so a fahimci mutum sosai, za a ɗauke shi a aiki ko sai a ce ka rubuta CV naka ka bamu, ma'ana ka bayyana kanka, muna so mu fahimce ka amma a taƙaice. Ba lallai sai ka wallafa littafi ba, saboda in za ka tambayi mutum ya ba da labarin kansa, rayuwarsa daga haihuwa zuwa yadda yake, zai wallafa littafi. So idan aka ce mutum ya rubuta CV, ana buƙatar ka bayyana kanka amma a taƙaice, matakan da ka bi. So kana ka ce an haife ni a lokaci kaza, a wuri kaza, na yi makaranta na farko a wuri kaza, na samu ilimi kaza, na yi makaranta a wuri kaza, na samu ilimi kaza, na yi aiki a wuri kaza, ina da ɗanɗanawa kaza, na yi kaza, na yi kaza, yanzu ina a matsayi kaza. Wannan ka bayyana kanka a taƙaice, an fahimce ka. So littafi mai tsarki ya bayyana idan an ce da mutum deacon ko dikiniya, me da me ya kamata su zama wasu halayya da za su iya bayyana wannan mutumin a taƙaice. Wayannan ababe da aka zayyana su a nan, ana buƙatar cewa kowane mutum ya kasance da shi. Idan har baka da guda, aikinka na deacon ko aikinki na dikiniya lallai bai zo ga cika sosai ba. Na farko, profile. A profile yanzu za mu fara zayyana wasu ababe da za su bayyana irin wannan mutum. Da farko ya ce ceto, salvation. Idan aka samu rope holders ko dikinoni a ikkilisiya waɗanda ba su ɗanɗana Isa Almasihu a matsayin Ubangiji da mai cetonsu ba, tamkar aiki ya lalace. Praise the Lord. Ana iya samun deacon da bai karɓi Yesu ya zama Ubangiji da mai cetonsa ba?
Ban sani ba. So zancen ceto yana da muhimmanci. Kowane mutumin da aka bashi matsayi ko za a bashi matsayi na deacon yana da muhimmanci. A Ayyukan Manzanni Sura 6 aya 3 ya ce, "Therefore the brethren selected from among you seven men of good reputation, full of the Spirit and wisdom, whom we may put in charge of this task." Wayanda suke da ɗanɗanawa na Isa Almasihu kusa sosai yadda ya kamata. Ikkilisiya ta Ubangiji ta zaɓi wayannan mutane da suke da cikakken wannan ɗanɗanawa. Daga tsakanin mambobi ne aka zaɓo su. Da suna ce akwai wani bayani da zan zo yin shi musamman game da aiki na deacon, inda zan zo shigo cikin wannan al'amari da ɗan zurfi kaɗan. Amma akwai buƙata a samu abin da ake ce da shi salvation experience. Ban san ko ana a tsarin, watakila zan yi tambaya kuma organizing zai ansa wannan tambaya an jima. Duk wani pastor da yake tafiya seminary za a ce maka ka rubuta salvation experience naka. Pastor, am I right? Yaya ka ba mu ɗan labari na yaya ka karɓi Isa Almasihu, kana da tabbacin cetonka? Za mu rubuta ɗanɗanawar mu. Deacon, kana da ɗan gajeruwar tarihi yaya ka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka? Ina ne da naka, ina ne kuma yanzu naka? Domin da naka shi ne zai bayyana yanzu naka. Daga yanzu da kake zai iya bayyana cewa lallai akwai sauyi a rayuwarka, ka ɗanɗana wani abu. So salvation is very, very key and important in the life of whoever God will call or cause to be elected as a deacon in a given church. Na biyu, cikin abin da za a rubuta a matsayin abin bayani na irin wannan mutum, ya ce a nan saltiness. Maganar Ubangiji Allah ta ce, "Therefore, the brethren now select from among you seven men of good reputation." Wani hali da zai zama da ɗanɗano mai kyau, da suna mai kyau, wanda bai da wani alamar tambaya, good reputation. Mutumin da za a iya tsaya gaba gadi a ce halin wane kai ya burge mana aino, halin wane ya isa. Na ga wasu a coci domin halayensu ne fa wani lokaci wasu ababen ne kalilan suke hana su su zama dikinoni, amma in ya kware wanda sun riga sun kware. Yana yiwuwa akwai tangarɗe, dislocation, kila daga wurin mai gidan ko daga wurin yara ko daga wurin mata. Amma asalin shi mutumin ka har wasu za su faɗa a coci, gaskiya in har za a ga da deacon irin wa'annan ne ya kamata a ba su deacon, domin yanayin halayensu gaba ɗaya ya burge. So irin wanda ake buƙata kenan ya zama deacon a ikkilisiya. Na biyu kuma an ce spirit filled. A aya ta 3 ɗin nan har yanzu ya nuna mana cewa wayanda suka cika da Ruhu Mai Tsarki, ma'ana wayanda duk wani al'amarin da ke zagaye da su, lafazin bakinsu, duk wani abin da suke faɗi yana fitowa da cikin albarka da alheri na Ruhu Mai Tsarki. Domin suna da ɗanɗanawa na ceto, suna da kuma wannan halayya mai kyau. Hakan nan kuma sun tabbatar da cewa duk wani iya abin da suke yin shi yana cike da Ruhu Mai Tsarki. An bayyana mana a cikin littafin an ce they were filled with the Holy Spirit. So deacons must become privy to sensitive information a rayuwa sa'ad da suna ɗauke da Ruhu Mai Tsarki. Ba masu maganganu barkatai kawai ba, a'a. Amma duk wani abin da ke fita daga bakinsu yana zama wani abu ne da zai zama da albarka zuwa ga ikkilisiya, zuwa ga iyali, zuwa ga abokanai. Hatta su kan kansu ma suna ɗanɗana wannan alheri sa'ad da Ubangiji Allah yana sauko da albarku zuwa ga rayuwarsu. Gama babu wanda zai hidima ga Ubangiji Allah da sammai ba za shi albarka ba. So aside of being spirit-filled, a deacon also or a church leader should also possess the spirit of sensibility, very sensitive. Sa hankali ko mai da hankali ko lura da al'amura yadda ya kamata cikin gudanar da wannan hidima na taimako. Akwai sa hankali, akwai Motsi ba don duk mutumin. Wani lokaci a wani wuri da na yi aiki a jihar Plateau, akwai wani wanda ya yi kusa da ni, ya koyi, ya koyi, ya koyi, ya karanta. Ba naɗa shi deacon ba, amma inda yana ikkilisiya shekaru nan gaba da zan naɗa shi deacon. To da na bar wurin, shi ma ya bar wurin, amma da ya bar wurin, inda ya tafi sai aka je aka naɗa shi deacon, na ce an cika burina. Wannan mutumin ko da daddare ranar sati ne aka kira ni a wani wuri cewa muna buƙata ka zo ka mana gaisuwa ko kai wa'azi. Idan na ce ban da zarafi, sai a ce ka aika da kowa daga ikkilisiyanka, mun san duk wanda za ka aika zai mana wani abu. Zan kira wancan. Ina ce wai ne ina kake? Ina da aiki a wurin kaza za ka yi? Sai ce mun yasa an gama, kuma zai iya yin shi da kyau. Mutumin da za a iya ce wai ne ka tafi, ba mai ana ana ba, a'a, amma mutumin da ya mai da kansa ya koya, ya bi baya ci. Duk wanda ya bi shugaba ya kuma koya daga wani shugaba zai zama da ƙarfi cikin aikinsa. Amma duk mutumin da ya tsaya yana ta tarzoma, yana ta tada kashin baya, zai zama da wuya ya koya, kuma irin wannan ba zai tafi ko ina ba. So kamata ne ya a ce cewa duk wanda zai kasance cikin matsayi kamar wannan na deacon, mutum ne wanda za a iya amince masa da sako, a kuma tabbatar da cewa zai tafi da wannan sako ya idar da shi ba tare da tsoro ba. Allah ya ba mu ƙarfi da iko yin haka cikin sunan Yesu. Haka nan kuma rayuwa cikin mutane, domin mutumin da yake da irin rayuwa kamar mai kyau haka a rayuwa cikin mutane ba zai zama mutumi ne da ke kawo zargi zuwa ga ikkilisiyar Allah ba, amma mutum ne wanda ke kawo ɗaukaka ko daraja zuwa ga ikkilisiyar Allah. Wai ana yi wasu mutane ko a ikkilisiya masu rushewa, kusan an jima za mu zo mu yi magana akan wannan. Yana deacon na ikkilisiya wanda ya kamata a ko'ina yana wakiltar ikkilisiya da pastor. Aka tambaye shi wani abu sai ce, "Ni ma ban san me suke yi ba." Kaga wanda ya rushe komai da komai kenan. Paul emphasized this importance as saying that or insisting that deacons must be tested before they can serve. Dole ne a gwada dikinoni a kuma tabbatar da cewa lalle za su iya yi kafin nan a rantsar da su ko a nada su dikinoni, bisa Timotaus ta farko Sura 3 aya ta 10. Namba na shida ya yi maganar sincerity, mutane masu gaskiya. Ba mutane masu baki biyu, su faɗi wannan a nan, su faɗi wannan a can ba, a'a, amma mutane masu gaskiya. A littafin da ya ce, deacons should be honest and consistent in their speech, not saying one thing to one person and then something different to another person. They should always uphold the values of honesty and also consistency in their speech. They should avoid being funny, two-faced, or double-tongued. They should not say one thing to the pastor and another thing to the congregation. Rather, whatever they say is the truth. Na gode muku sosai domin kai zafi rana. Thank you for this one. Za su zama mutane ne masu gaskiya, ba masu baki biyu ba. Sau da dama wasu suna rayuwarsu a ƙarƙashin wani abin da ce influence na wasu. Sa'ad da suna aikinsu, idan suka ga wayanda suka yi gaba da su, sai suna ƙoƙarin su amincewa wayancan ko su faranta ma wayancan rai ta wajen juya maganarsu ba cikin gaskiya sosai ba. Idan aka samu deacon da yake da baki biyu, maganarsa ba guda ɗaya ba, ba kyau. A wurin pastor abin da za ka faɗa daban, idan ka je wurin jama'a abin da za ka faɗa daban, abin da ka je wurin jama'a daban, abin da za ka zo ka gaya wa pastor daban. Ya ce wannan al'amari bai zama cikakken pastor ba. Sa'an ya ce soberness, wani hali da ya kamata deacon ya kasance tare da shi. Ma'ana mutumin da yake da natsuwa, ba wanda yake gabatar da kansa bisa halayya da ba su kamata ba ko halaye da ba su kamata ba. A Littafi Mai Tsarki, Timotaus ta farko Sura 3 aya 8 ya yi magana bai kamata a ce deacon bugagge ne ko mashayi ba, ko wanda yake ɗan kurɓawa ba, a'a. Amma Ne wanda yake da wannan cikakken natsuwa, domin shi mutumin da ya riga ya kurba ko ya shawu dai, kun sani cewa yanzu kansa guda biyu ne ai, ko ba guda ɗaya ba ne? So ba zai iya faɗin abu guda ɗaya kai tsaye ba. Yana tafiya yana lilo a nan, gobe ka tambaye shi wani abu zai koro na abu daban hakan nan. Sa'an ya ce a aya ta 8 ya yi maganar satisfaction, ma'ana mutane da za a samu gamsuwa cikin gudanar da aikinsu. A shirinmu ya nuna cewa the concept of satisfaction is really linked to contentment, which is an important trait that all deacons should possess. Wato ba wayanda suke son kayan duniya da jari kawai ba, a'a, amma wayanda suke da wani ɗan gamsuwa a rayuwarsu. Sannan a kusa da ƙarshe, a ƙarƙashin wannan profile da ya kamata kowane deacon ya kasance da shi, shine scripturalness, ma'ana deacon ya kasance wanda yana da zurfin sani cikin Littafi Mai Tsarki, ya san maganar Allah, ya san Littafi Mai Tsarki, wanda kamar yadda na faɗi ɗazu, za a iya ce deacon zai yi tafiya ranar Talata ko ranar Laraba, za mu yi binciken Littafi Mai Tsarki, kai za ka yi shi. Jiya ko a makon nan ne muna nan, yau ranar Laraba ne ko Talata ne?
Alhamis. Alhamis, Alhamis.
O, mun riga mun wuce Laraba? To, mun wuce Laraba. Laraba ba ma ikkilisiya. Akwai sashi ɗaya da nake gudanar da binciken Littafi Mai Tsarki a sashen Hausa. Akwai sashi na Turanci da yake gudanar da binciken Littafi Mai Tsarki. Dukkan mu ba ma na a ikkilisiya. Amma an yi Laraba ai ko? Domin akwai wanda muka ga sun kware, sun iya, za su iya, mun ba su wakilci. An gudanar da shi kuma ya tafi lami lau. Ba wata matsala. Don me? Don suna da sani cikin Littafi Mai Tsarki, suna da sani cikin maganar Allah. Sa'annan kamar yadda na faɗi a ƙarshen ya ce, there must be also standard bearing. Standard bearing. A aya ta 10 zuwa 8 na Timotheus ta farko Sura 3 ya bayyana wannan. Sannan ƙari bisa wannan kuma shine haƙoƙinsu na ruhaniya waɗanda ake kyautata gani a rayuwarsu sun zama kamar wani abin kwatanci ne ga jama'a na ikkilisiya, suna kuma kwatanta halaye masu kyau cikin tafiya na ban gaskiya. Haka nan suna da halin tausayi, sannan kuma suna gabatar da hidimansu ba tare da waiwayawa hagu ko dama ba, amma domin su cikata iya abin da Ubangiji Allah. Facilitate, not to hinder growth, just like Diotrephes. However, because he prevented other believers from obeying and receiving instructions, he refused to follow John's instructions and directions. In pastor ya ce ka yi kaza, deacon ka yi shi. In pastor ya ce ya yi kaza, deacon ka yi shi. Amma in aka ce ka yi kaza, sannan ka yi tawaye da wannan, da wannan bai zama daidai ba. So dikinoni bai kamata su zama masu kashe wahayi na pastor na ikkilisiya ba, amma su sa wahayi ya yi gaba. Dikinoni bai kamata su zama wayanda suke hada gunaguni da kiyayya ba, amma su zama masu harhaɗa al'amura tare. Dikinoni bai kamata su zama wayanda suna gaba da ayyuka ba, amma wayanda suke ƙaunar aiki. Haka nan bai kamata su kawo jayayya da rikitar da al'amura ba. Wannan mutumin Diotrephes an ce he has an injurious spirit, yana da ruhu wanda kusan wannan ruhu nashi nan ya zama wani ruhu ne da ya rushe ikkilisiya gaba ɗaya, ko zai iya rushe ikkilisiya. Bai kamata mu zama hakan nan ba. A ƙarshe, a namba na 3, bisa ga abin da ya kamata a gani a rayuwa na mutumin da ya zama shugaba ko deacon, ya nan an ce da shi perspective. So mun fara da namba na 1. Wane ne zai tuna mun da namba na 1 da na ce ko? Na riga na faɗa, na ce profile, haka ne? To namba na biyu fa? Daga profile sai menene? Na personality. Namba na 3 kuma shine perspective. Wannan wani hangen gaba ne ko fahimta na wani yanayi ko al'amari. Now, ɗazu na yi maganar Diotrephes a matsayin wani mutum wanda ya zama mai rushewa, mai lalatarwa. Amma akwai wani abin da manzo ya rubuta a aya ta 9, ya ce ba, idan na zo zan gyara wayannan al'amura da halaye na mutumin nan da ba su da kyau. So ayoyi Sau da dama in aka zauna aka karɓi koyaswa, wani in ya ji abin da aka faɗi game da pastor, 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 in ya koma gida zai ce, "Yawwa, ai mun tafi tare mun dawo." In pastor ya yi wani kuskure zai ce, "Kun gani ba, kuma an koya mana kaza, pastor ya kamata ya kaza, yanzu ku ga baya yin wannan abin da an koya mana," because we had opportunity to be together where pastors and deacons were addressed. Ko bayan an tashi daga nan yanzu an koma gida, sai wani deacon, ai wani pastor sai ya zo ya ce, "Aha, dama ba kwa ji, ai yanzu ba mun tafi Yola mun dawo ba, ai kun ji koyarwa, bari yanzu kuma yadda za ku yi aiki." So nan da nan idan wani deacon din ya yi kuskure ko wani deacon din ya fara kasawa, wani sai ce, "Ba ka nan a numa, mun kashe kuɗin ikkilisiya kawai a banza a kanka, mun kai ka koyarwa, har yanzu halin ka bai canza ba." Ubangiji ka taimake mu. Mu faɗa amin da ƙarfi. Ubangiji ka taimake mu fahimta. Kaga a maimakon yanzu a duniya da za a ɗauki wannan gyara, kowa ya ɗauki nasa ya riƙe. Inda kaga ɗan uwanka yake kasawa, ka masa addu'a, ba shi ne ba. Sai mu yi amfani da koyarwa ko muna sa juna. Sai mu yi amfani da koyarwa ko muna rushe al'amura. An bayyana halayen wannan mutumin na mai suna Dietrich nan, ya ce halayen da suka kasance na farko, ya ce ba ya kasance da shaida mai kyau. Na biyu kuma ya zama mutum ne mai gaskiya. Na uku kuma ya zama mutum mai misali mai kyau. Ina addu'a cewa Ubangiji Allah zai taimake mu cikin wannan koyarwa da sani da muka samu. Ba za mu rushe juna da shi ba, amma za mu gina juna da shi. Saboda mu tuna shi kawunan mu ababai da ya kamata mutumin da ya zama mai hidima ta Allah, musamman cikin ya kasance da shi. Na ba na farko shi ne menene? Yana nan a cikin littafin nan. Profile. Da mu faɗa duka mu profile. Na biyu kuma fa? Personality. Na uku kuma fa? Na perspective, fahimi mai kyau, fahimi al'amari mai kyau, kuma gabatar da shi mai kyau. Ubangiji Allah ya ba mu iko da ruhu na aikatawa cikin sunan Yesu.
Thank you, sir. Mun gode, Allah ya sa albarka. Yanzu mu tafa mishi, let's celebrate him. Let's appreciate that. Thank you. Muna addu'a Allah zai kawo sauyi a ikkilisiyoyinmu domin wannan bita a cikin sunan Yesu. Za ku yi haƙuri, we are going to skip some of the items we have here. But now, we are going to take a prayer session. Immediately after the prayer session, we will go for lunch. Za mu yi addu'o'i yanzu, bayan addu'o'i a taƙaice za mu je mu ci abinci. Na san akwai waɗanda suna azumi. I'm suspecting my bishop is fasting. Me and you are fasting. So waɗanda suna azumi su zauna a church, waɗanda ba sa azumi sai su je su karɓa abinci. Hallelujah. Amma kafin mu je mu ci abinci, za mu gayyaci Reverend Ishaya Ali zai zo ya addu'a. But I want to say this before we go. Yanzu haka ƙarfe, bari mu ce ƙarfe 2. Muna tunanin za mu dawo ƙarfe 2:30.